Littafin A Karan Kaina kashi na 16. Yau Ashman yana jin wani irin nishaɗi a ransa, kamar an yi masa albishir da wani muhimmin abu. Kai tsaye makarantar da Iftihal take ya tafi ba tare da ya san abin da zai je yi ba. Har 'yan mata suka gama wucewa, bai gamu da mai kama da ita ba. Fitowa ya zauna kan mota yana karkaɗa key ɗin da ke hannunsa. Ƙamshin turarensa ne ya ci nasarar shiga ƙofofin hancinta. Tabbas Maidi yana wurin nan. Iftihal ta ayyana a ranta tare da ambaton sunan da ta sanya masa a cikin ranta. Takan zauna ta ce da wata ran bakinta zai buɗe da ta rufe ido ta ambaci sunansa da muryarta ta san za ta faranta masa, domin ita kaɗai ta san yadda take jin daɗi idan ta ambaci sunan. Duk inda take tunanin za ta gan shi, ta je amma ba ta gan shi ba, don dama kwana 2 da bata gansa ba. Da kukanta take komawa gida, babu kuma mai sanin ta yi kuka. Haka dukkansu suka koma gida babu walwala. A kwana 2 da samun lafiyar Ammi, shi kansa gidan ya san da mace mai tsafta a ciki. Su kansu Hajiya Jamila sun fi samun kwanciyar hankali, don Ashman ya koma gaida iyayen Sadiya, dole ba don yana son hakan ba, sai don gudun faɗan Ammi. Haka Samir da Bilkisu sun dawo da rayuwarsu ta 'yanci. Kullum ka shigo falonta za ka samu Hajiya Saratu ɗauke da Alkur'aninta tana karantawa. Ta ƙara jawo 'ya'yanta jiki tun lokacin da Samir ya faɗa mata duk abubuwan da suka faru, ya ƙara da ce mata har tsinewa Ashman sai da ta yi. A ranar Ammi ta yi kuka, sannan ta kasa zargin kowa a wannan ciwon nata. Sai dai ta sake riƙe addu'o'i sosai. Samir yana kwance a dogon kujera ya ba Ammi labarin komai akan Honorable Lawal da abubuwan da ya je gidan TV da rediyo da jaridu yana faɗi. Hankalin Ammi ya ƙara tashi, tausayin Ashman ya ƙara kama ta, sai dai a yadda ta lura, Ashman bai wani damu da harkar Sadiya ba, duk da bata san cewa ba ɗaki ɗaya suke kwana ba, tunda ita mace ce mai tsananin gudun ƙananun maganganu ko sa ido. Ya gama shirinsa tsaf zai fita, kamar yadda ya saba zuwa zaman duba ta ko zai ganta. Yau ya ci alwashin idan bai ganta ba, gidan zai je kai tsaye. Ami ta ɗago tana ƙare masa kallo, ina son magana da kai. Ƙarasowa falon yayi ya gaida ta da hutawa tare da zama yana fuskantar ta. Ina son in yi maka nasiha ne, ka riƙe amanar matarka, idan ka zalunce ta Allah zai kama ka. Tashi ka je, sai ka dawo. Ya jima bai iya tashi ba, sai daga baya ya ce na gode Ammi. Da idanu ta raka shi har ya fice. Yana shiga mota aka fara yin ruwa mai daɗi ba tare da wata iska ba, kuma a hankali ruwan ke zuba. Wannan yanayi ya sanya shi cikin nishaɗi, sai tafiya yake yana tuƙi a hankali cikin natsuwarsa. Baya ɗaukar lokaci bai zura hannayensa cikin gashin kansa ba. Iftihal da ta ci kukanta ta gaji, ta fito tana tafiya a cikin ruwan, domin Sumayya ta hana direba ya kawo ta, ta ce tare za su zo. Gashi ta tafi ta bar ta a makarantar, ga yamma ta yi. Hankalin Iftihal ya ƙara tashi ne da ta ga ruwan yana ta ƙara yawa, ga takardunta duk sun jiƙe, sai rawar sanyi take yi. Tunda take bata taɓa jin tana shakku akan alaƙarta da Sumayya ba, sai yau. Tana tafe ta ji an riƙo hannunta, zuciyarta ta ji ta soma tafarfasa, gashi wurin babu kowa don har yamma ta kawo kai. Ƙoƙarin fusgewa ta yi daga irin riƙon da mutumin mai zubin 'yan iska ya yi mata, amma ta kasa. Cikin zafin rai ta sharara wa mutumin da bata san ko waye ba mari mai gigita kai. Cikin sauri ya sake ta tare da zaro ido, ya ce, dan zan taimake ki shine zaki mare ni? Yau sai na koya miki hankali kuwa. Belt ɗinsa ya soma ƙoƙarin kwancewa. Tunda ta kula da abin da yake ƙoƙarin yi, ta watsar da komai da ke hannunta, ta zuba da gudu tana kuka. Wayar ta ce kawai ta gagara yadawa, sai ma ƙara maƙale wayar ta yi. Tana ci gaba da gudu, gaba ɗaya ta zub da takalmanta, tana jin ta taka wani abu mai kama da kwalba, har ya shiga ƙafafunta. Azaba ya ziyarce ta, ta ɗan rintsa ido tana ci gaba da gudu, a yayin da shi ma ya rufa mata baya. Sai yanzu ta fahimci dalilin da ya sa dadinta ya hana ta fita. Ashe ƙaunarta yake yi.
Babu komai a cikin wasu jama'ar sai ɓacin rai da shiga damuwa. Ji ta yi ta faɗa jikin mutum mai yalwan faffaɗan ƙirji. Ƙamshinsa ya sa ta ɗago tare da ƙara maƙalƙale shi, tana ta nuna masa wanda ya biyo ta da hannu. Hawaye na gudu bisa kuncinta, tana wani irin kuka mai ban tausayi. Zuciyar Ashman ta dinga bugawa da ƙarfi. Da farko bai san ita ce ba, shi dai ya ga an biyo mace, ya yi niyyar kuma ya taimaka mata. Sai ya ta matso gab da shi sannan ya fahimci Iftihal ɗinsa ce take garari kamar mara gata. Mutumin na ƙarasowa ya kai kallo ga Ashman da ke ƙoƙarin mayar da Iftihal gefensa. Ya dubi jikinsa, ya dubi na Ashman, ya sake kai kallo ga Ashman da ya fahimci ya fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Kafin Ashman ya san abin da zai yi, har mutumin ya koma da gudu. Ɗago kanta ya yi da ta cusa shi a ƙirjinsa saboda tsabar tsoro. Kukan da take yi babu ƙaƙƙautawa ya soma raguwa, sai ajiyar zuciya da ke ƙwace mata. Walƙiya aka yi mai haɗe da wata irin tsawa mai ƙarfi. Cikin tsoro ta sake maƙale shi, jikinta babu inda baya rawa. A hankali ya raba ta da jikinsa, ya jawo hannunta zuwa motarsa. Ya ma rasa yadda zai yi da ita. Don haka ya wuce gidansu kai tsaye, ya kira Bilki ya ce mata ta fito da doguwar rigarta da rigar sanyi mai taushi. Yana nan zaune a motar ya kawar da kansa saboda yadda surarta ta bayyana a jikin rigar. Cikin sauri Bilki ta fito ta miƙa masa kayan ba tare da ta kula da mutum a motar ba, saboda gilas ɗin motar da duhu, amma ba sosai ba. Tana miƙa masa kawai ta koma cikin gida. Miƙa mata kayan ya yi tare da ficewa. Dama tunanin yadda za ta sa kayan take yi, don haka ya koma ɗaki ya haɗo shayi mai kauri ya zuba a ɗan ƙaramin flask. Ya ɗauki ƙaramin kofi ya fito. A falo ya ɗauki leda mai kyau irin wanda ake badawa idan aka yi siyayya. Sai yanzu yake tunawa da bai canza kayansa ba da suka jiƙe. Gaba ɗaya damuwar Ibtihal ya danna komai a ransa. Har yanzu mamakin rashin ganin direbanta yake yi shi kaɗai a ransa. Ya fito yana ɗaura belt. Sa ido ya yi da ya ga tana kurɓar shayin da ya ajiye, tana lumshe ido saboda shayin ya ji kayan ƙamshi. Cike da mamaki yake kallonta. Ke wa ya baki izinin taɓa min shayi? Ko an faɗa miki ni kukun gidanku ne? A ɗan tsorace ta ja da baya. A zatanta ma Bilki ce ta haɗa, idanunta suka yo waje. Bata san lokacin da ta zube a ƙasa ba, don ta fi kowa sanin halinsa. Hasali ma tsoronsa take ji. Ka rufa min asiri don Allah, kada ka dake ni. Wallahi ban san kai ka ajiye ba. Ashman ya girgiza kai tare da ɗaukar ledar, ya bar flask ɗin a gun, ya kama hanyar fita. Kamar an tsikara kansa ya ji ta ce, ya ajiye ido kamar na ubansa. An sha ɗin, ka ɗauki mataki mana. Ita kanta bata san abin da take faɗi ya fito ba. Juyowa yi da sauri. Lalle yarinyar nan ita kaɗai ce bata sha wahala ta ba. Dole ta raina ni. Komawa ya taso ta gaba, tana binsa tana zaro idanu. Ɗakin karen gidansu da aka daɗe da kwashe su ya kai ta. Tsayawa ta yi tana kallonsa. Wani irin tsawa ya daka mata wanda ya sa ta shiga tana kuka. Ba tare da ta san lokacin da ta shiga ba. Tana shiga ya sa ɗan makulli ya rufe ta. Ya koma gun motarsa da sauri ya buɗe ya shiga. Zaune take ta yi shiru. Kayan da ta sa sun yi mata kyau a jiki kamar kayanta. Jiƙaƙƙun ya ɗauke ya sa a leda ya miƙa mata. Sam bata kula da abin da yake ba. Tana can ta yi nisa cikin tunani. Hannunsa ya sa kamar zai taɓa fuskarta, sannan ta yi firgigit tana kallonsa ƙasa-ƙasa. Don idanunsa suna da kwarjini. Ta yadda motar ya yi suna tafe babu mai magana. Tunda dama ita kurma ce, shi kuma ba gwanin son takurawa mutum ba ne. Da ya dinga yi mata maganar kurame. Wayarta ya ɗauka ya rubuta wasu lambobi. Sai ga lambarta ya bayyana a fuskar wayar. A ƙwaƙwalwarsa ya haddace lambar har zai miƙa mata ya fasa. Kai tsaye ma'ajin hotunanta ya nufa. Ganin hotonsa a ciki ya sa shi saurin kallonta, sai kuma ya janye idanunsa. Bai san lokacin da aka ɗauki hoton ba, amma ya san ranar bikinsa ne. Ta ci nasarar ɗaukarsa bai sani ba. Wani hoto da ya ɗauke masa hankali. Ta yi shi ne da rigar wanka tana dariya, ta sa santala-santala hannunta a baki. Alamun tana cikin nishaɗi aka ɗauka. Hoton ya tafi da hankalinsa. Ɗayan kuma barci take yi da kayan barci masu kauri.
Da alama ma lokacin da aka ɗauki hoton barcin gaske take yi, da murmushi a fuskarta. Tuƙi yake amma kuma hankalinsa yana kanta. Ya tsaya ya tura hotonta. Juyowa ya yi ya ga ta ƙudundune cikin rigar sanyi. Murmushin nan yana manne a fuskarta. Shi ma ya zaro wayarsa ya ɗauke ta hoto. Sai aka ci sa'a hoton ya yi matuƙar kyau. Murmushi kawai ya yi ya ci gaba da tuƙinsa. A wajen gate ɗin ya tsaya ya tura hotonta sannan ya tashe ta. Miƙa ta yi bakinta yana motsi da alama addu'a take yi. Ya miƙa mata wayarta. Za ta taka ƙafarta ta ji wani raɗaɗi. Sai yanzu ta tuna da kwalbar da ta taka, shi ma ƙafafun yake kallo. A hankali ta ɗago ƙafar tana nuna masa, wanda tuni hawayen azaba ya fara sauka daga idanunta. Ido ya zuba wa ƙafafun yana hango kwalbar bai gama shigewa ba. Baya wani gani sosai saboda ana gab da kiran sallar magariba. Shammatar ta yayi yana ɗan taɓa ƙafar ya zaro kwalbar. Cikin sauri ta riƙe hannunsa tana ƙara tsananta kuka. Shiru yayi yana tunanin kukanta yana matuƙar ɗaga masa hankali. Dole ya ja motar ya koma kemis ɗin kusa da su. Babu yadda bai yi ba don ta taka, abin ya gagara. Sai aikin kuka take yi. Shiru yayi yana nazarin abin ya yi daidai da kwaɗa kiran sallah da aka yi na magariba. Idan bai yi sa'a ba zai iya rasa jam'i. Ɗaukar ta cak yayi kamar 'yar bebi ba tare da ya kawo komai a ransa ba. A cikin kemis ɗin ya ajiye ta yana duban yadda ta daina koke-koken. Sai ajiyar zuciya take yi. Shagwaɓar da take yi ma ta daina. Wani irin natsuwa ce ta shige ta. Saurin kawar da kansa yayi ya ce, "Ga ta nan kwalba ta taka, a duba ta a bata allurai." Cikin sauri ya fice zuwa masallaci. Ana idar da sallah ya fito ba tare da ya tsaya doguwar addu'a ba kamar yadda ya saba, saboda baya so a yi wa Iftihal faɗa a gidansu duk da ba laifinta ba ne. Turus ya yi yana ganin mutumin da allurar a hannunsa ya kai kallo ga ƙafafunta. An gyara tsaf har ma tana iya ajiyewa a ƙasa. Ba a gama ba ne? Ya tambayi mutumin a gaggauce. A'a yallaɓai, ta ƙi tsayawa a yi allurar ne. Sake kallonta yake yi, ga ta duƙar da kanta ƙasa. Ya salam, ya furta a zuciyarsa, ya ma rasa yadda zai yi da ita. A hankali ya dinga lallaɓa ta ya kawar da kai, yana jin wani irin zafi a kan wani ƙaton zai taɓa Iftihal. Ganin yana son ɗaga doguwar rigarta ya sa kishinsa ya ƙaru. Cikin sauri ya riƙe hannunsa yana girgiza kai. No malam, yi mata a hannu ne kawai. Babu musu mutumin ya riƙo hannun Iftihal ya tsira mata allura. Amma duk da hakan sai da Ashman ya kawar da idonsa saboda kishin da ke ƙara addabarsa. Ita kuwa Iftihal kallo kawai ta bi shi da shi tana kallon damuwa a fuskarsa. Sannan ta fahimci abin da ke faruwa a tsakanin likita da kuma Ashman. Har zai sa hannu ya liliya mata wurin da aka yi allurar. Ashman ya riƙo hannunsa yana girgiza masa kai, wanda tuni idanunsa suka canza launi zuwa ja. Kallo kawai likitan ya bi shi da shi, ya karanci abin da yake nufi. Shi kansa da biyu yake son liliya mata gun, don kyan yarinyar da sulɓin jikinta ya tafi da ɗan ragowar imaninsa. Sosa kai kawai ya yi yana faman yaƙe. Wannan karon da kanta ta taka, sai dai yadda hanyar ya caccaɓale ba za ta iya takawa ba. Gashi babu takalmi a ƙafarta. A zuciyarsa yana jin ba zai iya sake taɓa ta ba, don haka ya miƙa mata takalmansa ya dinga haska mata hanya har ta shigo motar. Gaba ɗaya ƙafafunsa sun caɓe da taɓo, dole ya wanke ƙafafunsa kafin ya ja motar ya kama hanya. A gaban shago ya siya mata silifas ya karɓi nasa. Buzu ne ya hasko motar da ƙatuwar torchlight ɗinsa, yana ganin motar ya shaida mai motar. Domin tsab Buzu ya gama haddace motocin Ashman, sai dai idan har sabuwa ya siya. Yana ƙarasowa ya sauke glass ɗin motarsa. Ganin Honorable bai da walwala ya sa Ashman saukowa suka gaisa. Yake tambayar Buzun ko lafiya. Buzun ya ɗan yi shiru, aƙalla yanzu ya gama amincewa da Ashman. Don haka ya ce, Sadiya ce aka nema ba a ganta ba. Sumayya ce ta kai ta makaranta a motarta sai ta yi gaba ta ƙyale ta, wai ta je biki ne sai motarta ta lalace kafin ta iso yamma ta yi. Buzu ya ƙarasa maganar cikin zubar hawaye mai ɗumi wanda sam Ashman bai gani ba. Mamakin sunan Sadiya da ya ji yake yi.
Na biyu kuma yana mamakin yadda bai ga kiran kowa a wayar ba sai kiran Honorable Labaran kaɗai. Tun a lokacin ya so ya ɗauka don jin mai zai ce. Mai yasa Honorable Labaran zai kira Bebiya kansa tsaye? Ko kuwa kurmar ba ta jin maganar kowa ne sai tasa? Lallai akwai abubuwa da yawa a ɓoye a tsakanin rayuwar Iftihal da kuma rayuwar Ashman. Ashman ya yi ajiyar zuciya. Baba, wace ce kuma Sadiya? Buzu ya ɗan daburce ya fara kame-kame. Sadiya ita ce Iftihal, sai ake ɓoyewa saboda kara, tunda sunan kakarta ce. Ashman ya yi shiru yana kallon Buzun. Tsoro da mamaki suka cika shi. Ko dai Buzun ya mance ya san sunan kakar Iftihal Aisha ce. Wata zuciyar ta ce, ƙila kakarta na wajen mamarta ce. Wata dabara ta faɗo masa sai ya gyara tsayuwa. Baba, ga Iftihal a motata. Na tsinto ta a hanya tana gudu wani yana binta. Abin mamaki, Buzun nan yana rawar jiki ya ƙaraso gun motar yana ƙoƙarin buɗewa. Jinta a rufe ya sa ya waiwayo yana kallon Ashman. Jiki a sanyaye ya danna ɗan key ɗin motar ya buɗe motar. Iftihal ta taka za ta fito. Buzu ya kama hannunta ta langwaɓe tana takawa a hankali. A gaban Ashman ya ja ya tsaya. Na gode Ashman, ba zan taɓa mance wannan taimakon da ka yi min ba. Allah ya biya ka. Kalaman mutumin sun ƙara sa sanyaya masa jiki. Bai iya cewa komai ba, sai gyaɗa kai kawai yake yi. Ya so su haɗa idanu da Iftihal da ke langwaɓe a jikin Buzu, amma hakan ya faskara sakamakon duhun da ke gun. Yana kallon su har suka shige yana shiga motarsa. Wutan gidan Honorable Labaran ya haskaka dukkan unguwar, wanda dama injin ɗin ne ya samu matsala. Ashman da tarin tambayoyi suka addabe shi, kawai sai ya wuce police station gun Mahbub, domin yanzu ne yake son yin asalin bincike. Yana da tabbacin Buzun nan ya san komai akan gidan Honorable Labaran, amma ya kula da Iftihal ita ce asalin wacce za ta faɗa masa komai. Sai dai yadda babu kiran kowa a wayar Iftihal sai na Honorable Labaran, abin ya yi matuƙar ɗaga masa hankali da kuma mamaki. Ya zama dole ya bi duk wata hanya na bin ƙwaƙwaf. Suna zaune da Mahbub suna hira. Sama-sama Ashman ya ce, Mahbub, ina maganar fayil ɗin da aka gani? Ko har yanzu ba a gano komai ba? Kullum bana samun hutu tun bayan samun lalurar Ammi. A yanzu bani da abin da ke ɗaga min hankali kamar kes ɗin Abu. Gaba ɗaya an rufe min abubuwa a kansa. Har Ammi ta yi ciwo ta tashi, Alhaji Nuhu bai leƙa ba. Haka ma 'ya'yansa babu wanda ya zo. Har ya mance 'yancin da na sama masa a gun Honorable Lawal a lokacin da gaba ɗaya danginmu suke ƙarƙashin azabarsa. Mahbub ya dubi Ashman da kyau ya ce, haba dai, ta yaya Honorable Lawal zai iya juya danginka bayan ba ku haɗa komai ba? Kallon Mahbub ya yi tare da jinjina kai. Ka taɓa ganin ko jin mutumin da ke kiran 'ya'yansa ko 'ya'yan dangi ya ce dole sai ka saki matarka? To idan baka taɓa ji ba, Honorable Lawal ya yi wannan abubuwan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Babban ɗansa har yau babu wanda ya san inda yake. Tun ranar da ya matsa masa sai ya saki matar da yake matuƙar so, yana sakinta ya kwashe kayansa ya gudu. Kuma kar ka ce saki ɗaya, a saki uku yake tursasa ka ka yi. A dalilin hakan mun rasa yara har uku. Shamsu shi ya fara guduwa, ɗansa kenan, sai yaran Alhajinmu biyu da yayana Hamza da ƙanwata Afra. Ni guduwar mazan bai dame ni ba ma kamar guduwar Afra. Labarin nan da nake baka dukkansu a gidanmu suke. Da farko daga baya ne da Hamza ya yi aure ya bar gidanmu, shi kuma Shamsu ya ajiye matarsa a cikin gidanmu kusa da Ammi. Kasancewar Ammi tana son Shamsu domin bai biyo halin kowa daga cikin iyayensa ba, don tarbiyyar Ammi ne. Afra kuma ana maganar aurenta ta gudu. Ta gudu ne a lokacin da suka ɓata min rai na tafi Sudan. A nan ne ma nake jin kaɗan daga cikin wasu abubuwa a kan rayuwarmu a gun Alhaji Sa'idu, ƙanin mahaifina. Ashman ya yi shiru ransa a ɓace. Mahbub kuwa jin maganar Ashman yake kamar almara. Don haka ya gyara zama ya ce, maganar bincike akan abun ina nan ina yi, babu dare babu rana. Hasashe na yana nuna mun wani ne daga cikin yaran ofis ɗin nan ya dawo da fayil ɗin ya ajiye. Ina tunanin a lokacin da aka ce police station ɗin nan ya ƙone, an riga an ɗauke fayil ɗin daga ofis sai aka cinna masa wuta. Kar ka damu, insha Allah za mu gano bakin zaren. Ka taimaka ka bani labarin ka mana.
Ƙila ni ma ya taimaka min. Shaf Ashman ya mance da ya rufe Safiya a ɗakin da babanta ya kiwata karnuka. Ashman ya gyaɗa kai, zuciyarsa babu daɗi, ya duba agogo ya sa wa zuciyarsa 10 zai tashi, ko da bai gama bashi labarin ba. Waiwaye adon tafiya, sunana Abubakar Sadiq, 'yan uwana kuma da jama'ar gari suna kira na Ashman saboda sunan kakana ne Abubakar, kuma sun gaji sarauta, shi yasa Ammi da Abun suke ce min Saraki. Kamar yadda na sani, mu 'yan asalin ƙasar Sudan ne a wata unguwa da ake kira Shahar Sittin a birnin Khartoum, a yayin da shi kuma babban amininsa Malam Lawal yake wata unguwa da ake kira Mayo. Unguwar unguwar Hausawa ce, ta cika ƙazanta. Ko a farko mahaifina Alhaji Ashraf shahararrun masu kuɗi ne a unguwar tasu ta Shahar Sittin. Sun yi matuƙar fice kasancewar Alhaji Abubakar mahaifinsa ɗan kasuwa ne, yana kasuwancinsa a tsakanin Najeriya da Sudan. Yakan je ƙauyukan Sudan ya siyo fatu ya kai Najeriya, sai ya duba abin da ya fi ci ya siyo ya dawo Sudan. Malam Lawal a yadda nake jin labari babban aminin Abun ne tun suna ƙanana. Dalilin haɗuwarsu kuwa shine Malam Lawal ya kasance bai da kowa, duk iyayensa sun rasu, kuma dangi ba su damu da shi ba, wanda asalinsa ɗan garin Kaduna ne, sai wani aminin mahaifinsa ya ɗauke shi ya dawo da shi gidansa da ke Sudan, a can ya watsar da shi ya fita batunsa. Abun yana da tausayi, sai kuma Allah ya sa Lawal ya shiga ransa sosai. Don haka ne ya roƙi mahaifiyarsa Hajiya Maryam, wato kakata, akan Honorable Lawal ya dawo gidansu da zama. Hajiya Maryam ta nuna rashin amincewarta don bata yarda da Lawal ya dawo gidansu da zama ba. Sannan ita kwata-kwata Lawal bai yi mata ba, da yake Abun ɗan gatan Alhaji Abubakar ne, sai ya roƙe shi kuma ya amince. Ya haƙuri, na mance ban faɗa maka yawan su Abun a gidansu ba. A yadda na sani, Alhaji Nuhu shine babban ɗan Alhaji Abubakar, sai Alhaji Sa'idu, wanda har yanzu yana nan a Sudan. Abun kuma shine autansu. Ko da Lawal ya dawo gidan kakannina, ba taɓa bambanta shi da 'yan gidan ba. Wata ran ma sai a yi masa abu ba a yi wasu abun ba. Ana haka ne Alhaji Abubakar ya gina ƙaton gida a Abuja a cikin rukunin gidajen Sigma a cikin Wuse 2, inda Alhaji Nuhu yake a yanzu. Alhaji Abubakar ya tattara 'ya'yansa suka dawo Najeriya gaba ɗaya, sai aka bar Abun da Honorable Lawal saboda suna karatu a babban jami'ar su SIU, Sudan International University. Duk da a lokacin ra'ayoyin Abun da na Honorable Lawal ya bambanta, kasancewar Abun yana son zama ɗan jarida, shi kuma Honorable Lawal ya fi sha'awar siyasa, shi yasa idan ya zauna ana musu da shi sai ran Abun ya ɓaci yake shiru. Abun ya ɗauki ƙauna da yadda ya ɗora a kan Lawal, shi yasa ko an zo an ce wa Abun ga halayyar Honorable Lawal baya yarda. A lokacin Abun yana da wata budurwa da ita ma ta taso cikin maraici, tana matuƙar son sa, shi kuma Abun namiji ne mai miskilanci, sam mace ba ta gabansa, don haka ne ya dinga share ta. Shi kuma Honorable Lawal babu wacce yake so da ƙauna kamar ta. Ranar da Abun ya ji tarihinta, a ranar tausayinta ya kama shi, ya kira mahaifinsa Alhaji Abubakar, ya ce a je a nema masa aurenta. A lokacin gaba ɗaya yayyinsa sun yi aure, sai dai babu wanda ya taɓa haihuwa. Har Abun shi ma ya shigo sahunsu namijin aure, ya auri Ammi 'yar unguwar Azhari Murabbak. Najeriya aka wuce da ita kafin su Abun su dawo. A lokacin sun kusa kammalawa. Wannan abu da ya faru ya fara jefa wa Honorable Lawal tsanar Abun, wanda shi Abun ma bai san yana yi ba. Suna dawowa Najeriya, Alhaji Abubakar ya matsa wa Lawal sai ya yi aure. Babu dogon tunani ya fiddo Jamila, 'yar Kaduna ce, sun haɗu a Abuja a dalilin wani abokinsa, duk da ba santa yake ba. Feleke da iyayenta ya sa ya ji zai iya aurenta.